Na samu tambaya daga gurin wani follower ɗina, sai ke cewa, "Mahadi, yaren kan Gmail ɗina na kasa canja shi ya dawo yaren Turanci." To a wannan bidiyon na zan nuna muku yadda zaka canja yare zuwa yaren da ka fi ganewa, saboda wani zaka tarar Gmail ɗin ya zo da Turanci, amma mutanen da suke Nijar sun fi iya French. To a wannan bidiyon zan nuna maka yanda za ka kai amfani da duk wani yare da kake so kai amfani da shi akan Gmail ɗinka, watakila Hausa ne, French, English, Portuguese ko wani dai yare dai da kake so ka yi. A wannan bidiyon na zan nuna maka. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo kan Gmail ɗinka. Kana zuwa kan Gmail ɗinka, sai ka zo saman nan gurin Gmail ɗin da kake so ka canja wa yare, misali wannan a ce shi ne. Kana zuwa sai ga guri da aka rubuta "Manage account". Kana zuwa sai ka zo nan gurin searching ɗin, sai ka yi haka, sai ka rubuta kawai language. Kun ga haka? Kana rubuta language, sai ka zo ka danna akan language ɗin nan, language info ɗin nan. Kana dannawa sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta wannan abun haka, kun gani, change language, ma'ana in canja. Misali in ina so na yi Hausa, sai in zo in danna akan Hausa, kun ganta, sai in zaɓa. Idan ina so na yi wani yaren, misali ina son French, kun gani, French gashi nan. Duk yaren da kake so kawai sai ka danna a kansa, sai ka zo kai saving. Kowane yare in dai shi ka fi ji, sai ka zo ka canja a nan gurin kai amfani da shi. Idan kun ji daɗin bidiyon nan nawa, ina roƙon alfarma da ku yi following shafi na, sannan kuma sharing bidiyon nan ya je gurin mutane da yawa. Na gode.